Mu maza da mata, akwai wani shahararren fim ɗinmu. Akwai barkwanci, akwai nishaɗantarwa, akwai faɗakarwa. Watan sunan wannan fim ɗin namu Rasa Kunya. Masoyanmu, kar ku bari a baku labari. Wallahi fim ɗin nan ya samu tsare-tsare masu kyau. Kuma sannan in za ku neme shi, za ku neme shi a YouTube channel mai suna kamar haka: DZ Hausa TV. Na gode masoyana.
Dama na faɗa miki ba za ki iya guduwa mu ba. Tashi mu tafi.
Zan bi ka ba.
Wallahi sai kin tafi. Wuce mu tafi. Wuce.
Baka isa ka sa na bi ka ba. Babu inda zan je.
Ai ko wallahi sai kin tafi. Ko da ƙarfin tsiya sai mun tafi.
Wallahi ba zan bi ka ba. Idan kuma ka ci gaba da takura mu, za mu raba hali da kai akan titi.
Abun kunya. Mu raba mana.
Bawan Allah, yaya za ku zo kan hanya da wannan yarinya haka ku riƙa rigima? Sai ka ce 'ya'yan kaji.
Wannan mutumin da kake gani, saurayina ne na bariki. Ya je ya ajiye ni a ɗaki, ni kuma na riga na ce masa na tuba, zan koma gida, sai bibiyar rayuwata yake yi.
Baba, kar ka ce ka biyo wannan yarinya, maƙaryaciya ce.
Me ƙarya a nan?
Kinga, zo ki wuce.
Ba zan bi ka ba.
Kai, na za kai baka da kunya ne? Yi tafiya ki.
Mari na fa
Ba inda zaka je wallahi. Maza ka tafi. An mare ka. Kai babu ƴa mace a gidanku ne? Yarinya kamar wannan ka sata a gaba ka ce zaka riƙa damƙarta, ina za ka yi ta?
Na damƙe ta. Me yasa kake kuta ka abin da ba sani ba? Me yasa ka bar ta tafi?
Kai bari in gaya maka, ni fa na fatsa ne irin ku wanda ba sa ganin darajar mata sai dai su ɗauko su aje suna cin mutuncin su. Har abada ba na ƙaunar irin ku.
Ni ma na tsani tsofaffi irin ka waɗanda ba su san darajar mutane ba, masu shiga abin da bai shafe su ba.
Marin bai ishe ka ba ko?
Bai ishe ni ba. Kuma wallahi in kamar sai na mare ka.
Mama, zan je shagon ɗinki in karɓo ɗinki.
Tun kina jaririya, jama'a suke ce min na haifi ƴa kyakkyawa, har kawo yanzu ba su daina faɗa min wannan maganar ba. Sannan kuma mu da muka haifi ƴaƴa kyawawa sukan zama mana tamkar jari, amma ban da ke. Yadda ke da kyan nan, kamata a ce kullum samari tururuwa suke a ƙofar gidan nan suna zuwa neman aurenki, amma har yanzu shiru.
To Umma, ai kin san komai sai Allah ya yi.
Haka da yake ta cewa kullum.
To ni Umma, menene matsalata a cikin wannan lamarin?
A baki ga matsalar ba? Kullum zaki fita ki kama ki zumbula hijabi a jikinki, ki ɗauko abu ki rufe fuskarki, ya za a ganki a ce ana so?
Umma kenan. Wannan fa hijabin da nake sakawa mutunci na fa nake karewa da mutuncin ku.
Me wani abun kare mutunci? Kin ga wannan hijabin ki daina sa shi, ki je ki ɗauko ɗan gyale ki yafa, saboda hijabi da gyalen nan duk aikin su ɗaya.
Amma dai Umma, kin san Abba baya son a dinga sa gyale a fita.
To ina ruwanki da wani baba? Yadda yake da iko da ke, ni ma nake da iko da ke. Don haka ki je ki cire shi, namiji ne ba zai gane miki abin da yake aibu a tare da ke ba. Ki shiga ki canja kayan nan, ki cire hijabin nan, ki sa ɗan gyale ki fito.
Assalamu alaikum. Barka da aiki. Dan Allah Sani ko yana nan?
Ruhi uku ne, soyayya kala tara ce, mai uku uku bai
Sani ba
Yayi nisa ne?
A ba jimawa zai bai zai zama shi.
To ko zan iya jiran shi?
To bidiya na bismillah mana ake iya zama.
Na gode.
Ruhi uku ne, soyayya kala tara ce, mai uku sau uku bai bata ba.
A'a, Malam lafiya kake ta kallo na?
Kallon sani nake miki.
A ina?
A cikin fim ɗin A Hate Love Story.
Ban gane.
Alia Bhatt, kyakkyawar jaruma, kuna kama da ita.
Yanzu kenan kana nufin Alia Bhatt ta fi kowace macen duniya kyau?
A da kan haka nake tunani, amma a yanzu na ga wata tafi da kyau.
To na gode.
Daga cikin abubuwan sha na sanyi, wanne kike sha a kawo miki?
Ba na buƙatar komai. Na gode.
Mu kuma doka da a shagon nan.
Duk baƙon da ya zo sai ya ci wani abu kuma ya sha.
To ni kuma ba a tursasa ni abin da ban yi niyya ba ko ban yi ra'ayi ba.
Gaskiya gayen nan ya mugun takura min. Na rasa ya zan yi da shi.
To ai laifinki ne. Ke ce kika ba shi fuskar da har ya raina ki.
Ai kuwa zan kawo ƙarshen lamarin. Don zan ɗauki babban mataki a kansa.
Ban ga amfanin bariki da takura ba.
Wannan haka yake.
Ke, na ɗan buƙatar ki ki tashi mu shiga ciki. To, aran ma sai ka ɗora da kan bari ɗan ka gani?
Allah ya kyauta.
Wai don Allah, yaushe ne za ka fahimce ni? Yaushe ne za ka gane irin raɗaɗin son da nake maka? Ina son ka, me yasa kai ba za ka so ni ba?
Saboda ni da ke ban dace ba.
Me rashin dacewa?
Kin fi kowa sanin amsar haka.
A shirye nake da na daina komai saboda kai. Kai kyakkyawa ne, kana da kyakkyawar ɗabi'a.
Ko?
Don haka shi ne ba zan taɓa daina barin bibiyar ka ba.
Gaskiya kana da abin dariya. Da a ce za ka daina wannan ɗinkin ka koma rubuta littafi, to da an samu kasuwa.
Allah ko?
Sosai ma.
To idan zuciyarki tana buƙatar haka, ai sai in daina aikin na kuma marubuci.
Ni kuma awa.
Ki mai daraja da muhimmanci.
Assalamu alaikum. Sunana Minal Abubakar ‘yar mama, wacce aka fi sani da Zulaiha ta cikin shirin Daɗin Kowa a gidan Baba Kamai. Ina gaishe da masoyana kuma ina musu barka da sallah tare da yi muku albishir za mu saki wannan series ɗin namu da kuke kalla mai nishaɗantar da ku, yana faranta muku rai, kuma muna jin daɗin hakan, dama saboda ku muke yi. Mai suna wannan series ɗin namu wanda kuke jin daɗin shi, dama don ku muke yi, don mu nishaɗantar da ku, mai suna Gidan Hada-Hada. Za mu sakar muku da shi yau Asabar in Allah ya yarda ƙarfe 8 na dare. Duniya gabaki ɗaya. Don Allah muna so ku zo ku kalla. Za mu saka muku episode na 17 in Allah ya kai mu ƙarfe 8 na dare, sai kun kalla. Na gode. Don haka masoyana, ban ɗauke wa kowa ba. Kowa ya kalla domin ni ma ina kalla saboda jin daɗin sa nake. Yayi ko?
Ina masu jiran fim ɗinmu mai bilicin, to albishirin ya kusa zuwa nan ba da daɗewa ba. Don haka ku je YouTube ɗinmu DZ Hausa TV, ku danna mana subscribing, ku danna mana ƙaraurawa domin kallon wannan ƙayataccen fim, domin samun fina-finan barkwanci da cin dariya. Ku garzaya DZ Hausa TV, ku danna mana subscribing, ku danna mana ƙararrawa. Na gode.